Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Gwamnatin tarayya ta ce za ta karya farashin shinkafa wadda ta tanada domin sayar da ita a sassan ƙasar nan da nufin samarwa al'umma sauƙin tsadar rayuwa. Ƙungiyar nazarin siyasar duniya da wayar da kan al'umma ta ƙasa ta ce kamata ya yi jam'iyyar APC ta rama wa 'yan Najeriya halacci da halacci, duba da irin gudunmawar da al'ummar ƙasar suka bayar wajen ganin samun nasarar jam'iyyar tun a zaɓen shekara ta 2015. Majalisar Wakilai ta umarci kamfanonin BUA da Dangote da ma wasu kamfanoni masu zaman kansu da kuma wasu cibiyoyi na gwamnati da su bayyana a gabanta domin amsa tambayoyi kan zirarewar harajin gwamnatin tarayya. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdullahi Lawal Alhatu ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba su dama. Gwamnatin tarayya ta ce za ta karya farashin shinkafa wadda ta tanada domin sayar da ita a sassan ƙasar nan da nufin samarwa al'ummar ƙasar sauƙin rayuwa. Kamar yadda kowa ya sani dai, farashin shinkafa a kasuwanni yana kai kusan naira 80,000, wadda kuma yana ɗaya daga cikin dalilan da suka sa wasu daga cikin matasa ke yunƙurin gudanar da zanga-zanga a faɗin ƙasar domin nuna fushinsu ga tsadar rayuwa da kuma matsin halin tattalin arziki da suke ciki. Sai gashi a safiyar Talatan nan gwamnatin tarayya ta ce za ta karya farashin shinkafa zuwa naira 40,000 a kan duk buhu mai nauyin kilogiram 50, kamar yadda ministan yaɗa labaran ƙasar Muhammad Idris ya shaidawa sashen Hausa na BBC. Ministan ya ƙara da cewa karya farashin na zuwa ne bayan gwamnatin tarayya ta bayar da tirela 20 ga duk jihohin da suke faɗin ƙasar nan domin raba zuwa ga mabukata. Sai dai ministan ya ce shinkafar da za a sayar a wannan farashi na 40,000 ba ta cikin wadda gwamnatin tarayyar ta bayar domin rabawa 'yan ƙasa. Har ila yau ministan ya ce an tanadi jami'an tsaro da za su sanya ido domin tabbatar da cewa an sayar da shinkafar a farashin da bai wuce wanda gwamnatin ta ƙayyade ba. Sai dai duk da wannan albishir da gwamnatin tarayyar ke yi wa al'umma, har yanzu wasu 'yan ƙasa na cewa gwamnatocin jihohin fa ba su fara raba shinkafar da gwamnatin ke ikirarin ta ba su ba. Tun bayan da matasa a faɗin ƙasar nan suka ƙudiri aniyar fara gudanar da zanga-zanga domin nuna damuwarsu akan matsin rayuwa da suka samu kansu a ciki, gwamnatin tarayyar ke ƙoƙarin ɗaukar wasu matakai da ake ganin tamkar na lallashin matasan ne, kamar yadda wasu ke ganin wannan batu na karyar da farashin shinkafar na ɗaya daga cikin irin waɗannan matakai. A duk wata ganawa da shugaba Bola Ahmad Tinubu ya yi da manya masu faɗa a ji a cikin ƙasar, babban saƙon da yake aikiwa ga matasan shine a ƙara haƙuri, gwamnati za ta ɗauki matakan sauƙaƙawa rayuwa nan ba da jimawa ba. Yanzu haka dai tashin kayan masarufi ya sa da yawa daga cikin al'ummar ƙasar na cikin halin matsi, musamman a yankunan karkara inda da yawa ba sa iya cin abinci sau uku a rana. Ko a baya-bayan nan rahoton hukumar ƙididdiga ta Najeriya wato NBS ya ce hauhawar farashin a ƙasar ya ƙaru zuwa kashi 34.19 a cikin ɗari a watan Yunin shekarar da muke ciki, kuma tsawon watanni 18 kenan a jere ana samun hauhawar farashi ba tare da ƙaƙƙautawa ba, duk da matakan da hukumomin ƙasar ke ikirarin sun ɗauka. Abin lurar dai shine hauhawar farashin ya fi shafar kayan abinci, inda sabbin alƙalamar da hukumar ta fitar suka ce kashi 40.87 a watan Yunin shekara ta 2024 idan aka kwatanta da watan Yunin shekara ta 2023, inda aka samu karuwar kaso 15.6. Wala Allah irin wannan ce ta sa ƙungiyar nan mai nazarin siyasar duniya da wayar da kan al'umma ta ƙasa ke ganin cewa kamata ya jam'iyyar APC mai mulki ta yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin ta sauƙaƙa wa 'yan Najeriya kuma ta saka musu halacci da halacci, musamman ma al'ummar da ke arewacin ƙasar nan, duba da irin gudunmawar da suka bayar wajen ganin jam'iyyar ta samu nasarar kafa gwamnati a shekara ta 2015. Domin kuwa a wancan lokaci al'ummar musamman ma na arewacin ƙasar sun yi fitar farin ɗango domin ganin sun zaɓi jam'iyyar ta APC, kuma da kyakkyawan yaƙinin samun sauƙin rayuwa daga yadda suke ganin ƙasar ta samu kanta a wancan lokaci, musamman ma akan al'amuran da suka shafi tsaro.
Hakan ce ta baiwa daraktan ƙungiyar mai nazarin siyasar duniya da wayar da kan al'umma ta ƙasa reshen jihar Kano, wato Alhaji Usman Muhammad Gama, damar shigowa domin haƙurƙurtar da jama'a da suka ta kira domin su zaɓi jam'iyyar ta APC a wancan lokaci.
Da aka bayyana cewa APC ta ci zaɓe, duk mai wa Najeriya fatan alheri gida da waje babu wanda ba su taya mu murna ba. Hasali fitowa aka yi wajen abin da ake kira bikin nan ko kuma celebration, aka zo ana kiɗa, ana waƙa, ana rawa, ana an yi wa PDP tumbar. Ashe inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba PDP aka yi wa tumbar ba, al'umma ne suka yi wa kansu tumbar. Domin ana zaton wuta a makera ne sai ga ta a masaka. Mu da muka shige gaba wajen wannan tallata wannan jam'iyya har aka kai wannan gaci. To yanzu kam Allah ya ga zuciyar mu ne da kyakkyawan niyya, amma ba mu san cewa ƙasar za ta faɗa waɗannan mutanen wato likimo suka yi, mutane ne babu tausayi tare da su.
Amma kana so ka ce dukkan manufofi da ƙudurce-ƙudurcen da aka fito da shi domin inganta rayuwar 'yan ƙasa ko ba gamsu da su ba?
Ai abu ne a fili, saboda ai yanzu kusan sun shiga shekara ta 10. A shekara 10 da ta wuce kuɗin kujerar aikin hajji 800,000 ne da wani abu, har da guziri da komai da komai. Amma yanzu a zamanin wannan gwamnatin wanda al'umma suka zaɓe ta suna ganin to ta bayan Allah na gari ne, sai gashi an biya miliyan 8 da ɗoriya. Kuɗin kujera ɗaya a wannan gwamnatin wadda ake mata kyakkyawan zato daidai take da kuɗin kujera 10 har da ɗan sauran canji a zamanin Mai Malafa. In aka duba buhun shinkafa to 8,400 na sayi buhun shinkafa a zamanin Mai Malafa. A zamanin wannan gwamnatin wanda mu muka ƙabata da hannunmu kwanan nan na saya 96,000. Kaga buhu ɗaya a wannan lokacin na shinkafa daidai yake da kusan buhu 12 a zamanin. Nawa ne litan mai a lokacin kafin su hau, yanzu nawa ce? Ko an janye tallafin wuta, an janye na mai, an janye na haji. Muna ganin wannan bayan Allah ba dan iskar da muke shaƙa daga Allah subhanahu wataala take ba, to da ita ma sai sun sa mata tallafin da talaka ba zai iya biya ba, sai dai mu rinka yanke jiki muna faɗuwa.
Alhaji Usman Muhammad Gama kenan, darakta a ƙungiyar nazarin siyasar duniya da wayar da kan al'umma ta ƙasa reshen jihar Kano. Shi kuwa Injiniya Musa Mujahid Saitawa kira yake ga dukkanin masu riƙe da madafun iko a gwamnatin tarayya, musamman ma waɗanda suke 'yan asalin jihar Kano da ba gwamnatin jihar Kano, da su gaggauta yin zama na musamman domin ganin sun daƙile wannan batu na zanga-zanga a faɗin jihar.
Ina ba wa 'yan arewa shawara, musamman jihar Kano, da a ƙarƙashin gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu Allah ya azurta mu da manya-manyan mukamai, ciki har da shugaban jam'iyya na APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ya azurta mu da Sanata Barau Jibrin matsayin Deputy Senate President na biyar a Najeriya. Ya azurta mu da Chairman na Appropriation Abba Bichi. Allah ya azurta mu da ministoci guda biyu, Minista Abdullahi Gwarzo da Mariya Bunkure. Allah ya azurta mu da Deputy Minority Whip, shi ma Principal Officer Sanata Rufa'i Sani Hanga. Ya arzuta mu da Minority Whip na Majalisar Wakilai, shi ma Ali Madakin Gini. Ga 'yan majalisun tarayya da muke da su, muna amfani da wannan dama ba wai siyasa ba, domin duk wannan mukaman da ake magana a jam'iyyar APC ta yi amfani da 'yan adawa kuma ta ba su, domin mataimakin shugaban kasa ya fito ya tabbatar da duniya cewa NNPP branch ta APC. Saboda haka mu yi haƙuri, muna kira ga mai girma gwamna, kai sauri ka shirya round table discussion domin mu san matsayinka akan wannan zanga-zanga da matasa ake so a amfani da su a zuwa a yi kone-kone. Kano ita ce cibiya, ita kaɗai ta rage mana arewa ba a rusa ba. Kuma ina kira ga duk wannan masu makamai su zo su taho Kano domin ceton Kano daga dukkanin matsalolin da za a fada, domin wannan zanga-zanga yanzu tana nema ta riƙe ta zama ta'addanci. Kuma jami'an tsaro sun faɗa suna da reliable information a duniya cewar ana so a amfani da wannan ne domin a kawo tasgado ga wannan ci gaban Najeriya da zamantakewa da muke a matsayin ɗaya. Muna amfani da wannan dama, duk wanda ya san zai tsawatar da ɗansa akan wannan zanga-zanga to ya ja kunnensa.
Shugaban ƙungiyar matasan APC Maja kenan na shiyar arewa maso yammacin ƙasar nan, Injiniya Musa Mujahid Zaitawa, da yake kuma magana ake ta matasan shiyar arewan, wannan ya kawo mu kan wasu kalamai da jagoran 'yan gwagwarmaya Comrade Mu'az Muhammad, wanda yake cewa abin da suke kira ga matasa masu shirin gudanar da zanga-zanga su dubi irin yanayin da wasu ƙasashen suka samu kansu sakamakon gabatar da zanga-zanga. Inda yake yin jan hankali ga matasan ƙasar nan da su dinga tsara suna duban bakin gatari.
Ba wai ba ma goyon bayan a yi protest ba ne, ko mun ma mun san cewa kawai abin da ya kamata kenan, musamman mu da ma aka san cewa mu ba ma goyon bayan gwamnati, ba mu nemi gwamnati ta mana komai ba, kuma mu hasali ma mun yaƙi wannan gwamnatin, kuma har yanzu ma ba mu fasa ba. To amma abin da yasa ka ga ina tsoro, ina taka tsantsan da wannan zanga-zangar, dole mu riƙa duba tarihi. A Tsakiyar watan Satumba 2019 aka fara zanga-zanga a Sudan kamar da wasa akan matsalar demokaradiyya da zaɓen Attorney General da kuma wannan security nasu na Rapid Support Forces da suka je suka buɗe wuta akan civilian. Da wasa aka fara wannan zanga-zangar, ta yi ba za ta yi ba. Yau ka ga mummunan halin da Sudan ta tsinci kanta. Sudan ta zama tamkar kawai wata kwata ce ta kashe al'umma. Ka ɗauko Libya, protest aka fara fa ranar 8 ga watan Agusta shekarar 2009 a Zawiya. Malam, kafin ka ce meye, garin na Benghazi suka fara 15 ga watan Fabrairu 2011. Abin da ya yi ƙarfi, wannan abin shi ya sanadiyar mutuwar Muammar Gaddafi. Yau Libya ta zama ƙasa ce wacce yadda ka san kufayi haka ta koma. Da ɗa in aka haifi yaro a Libya za a buɗe mai account. Zik motar ka ba mai, zaka je ka sha man ka kawai ka kaɗa kai ka tafi. Adalci kawai in aka ce kawai kana Libya, za a ga kawai kamar kai a wata duniya kake sabuwa. Amma yau in ka je ka kalli Libya, wallahi sai ka zubar musu da hawaye. To irin wayannan abubuwan dole ne kawai su riƙa baka tsoro. Kakka manta ga Siriya, me ya faru? Siriya ma su protest ɗin nasu ba ma cikin Siriya ba ne. A'a, ƙasashen duniya ne suke zanga-zangar, suke nuna rashin goyon bayan su da abubuwan da Bashar al-Assad ke yi. Amma me ya faru? Yanzu ai ga zanga-zanga ana ƙoƙarin yi a Najeriya, amma hankalinka zai ɗauko wani abu. Suwa suke ba da kuɗi ake wannan mobilization ɗin? An yi riguna, an yi hula, an shirya za a ba da abinci, ana ba mu yara kuɗi su fito zanga-zanga. Kai hankalinka ya kamata ya kawo, to wa'annan yaran su suke ba kansu kuɗi? A'a, gwamnati ce take ba su. Ya za a yi gwamnati ta ba su bayan ta san wannan abin zai iya kawo mata matsala? Waye ke biyan kuɗi ya ɗau nauyin zanga-zangar? Kaga akwai lauje cikin naɗi.
Ba wai ga iya Comrade Mu'az Muhammad ba da ke matsayin jagoran 'yan gwagwarmaya a shiyar Arewa maso Yamma, shi ma matashi Bashir Yusuf Maitama jan hankali ya zo da shi ga 'yan uwansa matasa da cewa maimakon su fito tituna suna ƙone-ƙone, ya fi kyau su samu wani waje a yi zaman daɓaro domin bayyana wa gwamnati buƙatun 'yan ƙasa, kamar yadda yake bayani.
Bisa wannan yanayi da za a shiga na zanga-zanga, ina ba da goyon bayan zanga-zanga, amma abin da nake goyon bayansa shine cewar nan filin Sharaɗa, wannan filin Mahaha, me zai hana zo a yi zaman daɓaru a gurin, ya zamanto cewar a fito da manufofin zanga-zangar da ake ciki da za a yi da kuma abubuwan da talaka yake buƙata zai yi yake so a yi masa. Wannan shine abin da ya kamata a yi kafin mu da aka tanadi al'amarin domin mu, tunda an san da zaman mu kuma an san da aikin mu, shine muke kira cewar wannan series ne kuma tsari ne cewar duniya ta tabbatar da cewar wannan lokaci lokaci ne da za a samu canji a duk duniya ma, ba ma iya Najeriya baki ɗaya.
Idan na fuskanci jawabinka, kana so kai tsaye ka ce ko ba kwa goyon bayan fitowa da za a zo a tattoshe hanyoyi, a bi hanyoyin al'umma kenan.
Eh, a matsayin mu wanda muka kalli jiya muka kalli yau, idan an ce za a zo a sa tayoyi akan hanya a yi abu nan, mu ba mu iya zanga-zanga ba gaskiya. Abin da muka iya sani ko shine tashe-tashen hankali. To mu gujewa wannan tashe-tashen hankali, toshe hanyoyi da sa tayoyi akan hanya ba shine mafita ba. Mafita ko mu zo mu tattaru guri guda, mu zo mu faɗi manufofinmu, mu ɗaga kwalaye, a tabbatar da cewar abin da ake wa talakan Najeriya, talaka baya goyon bayan abin da shugabanni suke yi.
Da kalaman na Comrade Bashir Yusuf Maitama, bari kuma mu sake leƙawa cikin Majalisar Dokokin Ƙasa, inda muka ji majalisar ta umarci kamfanonin siminti na BUA da na Dangote da kuma jerin wasu kamfanoni masu zaman kansu, har ma da wasu cibiyoyin gwamnatin tarayya 113 da su bayyana a gaban majalisar domin amsa tambayoyi akan zirarewar kuɗaɗen harajin gwamnatin tarayyar. Shugaban kwamitin binciken kuɗaɗen jama'a na majalisar, Bamidele Salami, ne ya sanar da cewa shugabannin kamfanonin ko kuma manyan akantocin ne za su hallara a gaban majalisar domin amsa tambayoyin. Haka kuma sanarwar ta ce ana buƙatar dukkanin kamfanonin da kuma cibiyoyin gwamnatin da su zo da dukkan wasu takardu da ake buƙata. Bankuna irin su First Bank da Zenith Bank da Guaranty Trust, Access Bank da FCMB har ma da Keystone Bank na daga cikin masu amsa tambayoyin. Haka zalika kamfanin mai na Shell da kuma kamfanin lemu 7 Up da ma kamfanin mai na Dobin Oil su ma za su amsa gayyatar. Sauran kamfanonin abinci irin su Seaway Foods da kamfanin madara na Fan Milk su ma ba a bar su a baya ba. Hukumomi da cibiyoyin gwamnati kuwa da za su amsa wannan gayyata sun haɗar da ma'aikatar noma da samar da abinci, wadda za a bincika kan zargin karkatar da kuɗaɗen tallafi na COVID-19. Haka zalika za a binciki cibiyar nan ta yaƙi da yaɗuwar cututtuka ta ƙasa, wato NCDC, akan zargin karkatar da kuɗaɗen yaƙi da cutar ta COVID-19. Ita kuma hukumar gidan rediyo ta ƙasa, wato FRCN, za ta amsa tambayoyi akan zirarewar kuɗin shiga ta kafar Remita.
Sai majalisar ƙaramar hukumar Gwagwalada, wanda ita ma za ta amsa tambayoyi akan badakalar wasu kuɗaɗe. Sauran da zargin ya faɗa kansu sun haɗa da ma'aikatar tsaro da kuma matatar mai ta Kaduna da hukumar lantarki ta ƙasa da kuma hukumar lura da iskar gas wato NLNG da kuma ma'aikatar sufuri da dai sauransu. Sai dai daga wani ɓangaren al'ummar ƙasa suna ganin cewa an daɗe ana gabatar da irin makamancin wannan bincike da majalisar take ƙoƙarin yi, sai dai har rana irin ta yau ko sau ɗaya babu inda 'yan ƙasa suka taɓa gani ko suka ji inda majalisar ko gwamnatin ƙasa ta ɗauki wani mataki na hukunci domin daƙile irin hakan a nan gaba. Wanda hakan ta sa wasu daga cikin 'yan ƙasa ke ganin cewa ba abin da yake gaban 'yan majalisar idan ba abin da ya shafe su ba. Ko a wannan karon ma mun jiyo tsohon shugaban karamar hukumar Kazaure, Honorable Saleh Hayataki, yana wasu maganganu da suke nuna baiken 'yan majalisun duba da kin ɗaukar kowane irin mataki akan abin da ya faru ga Honorable Ali Ndume a majalisar dattawan ƙasar nan.
Kamata irin wannan ƙungiyoyi, ina ba da shawara da ƙungiyoyin lauyoyi da ƙungiyoyin rajin kare demokuraɗiyya da su human rights, rab ma tana ƙoƙari. Saboda haka ya kamata yanzu tun da abubuwan ya cakuɗe, duk wannan magana da talaka yake duka, duk wannan kukan da yake ba shi ya kamata ba. Kowa ya sani yan majalisar da ya tura ya wakilce shi ya kamata ya wannan magana, tunda yan majalisar nan duka ban rage kowa ɗaya ba, da rep ɗin da senate sun rena mana hankali. Kullum magana su ya kamata su tayi. Yanzu abinda Ndume ya magana, wannan sanata Ndume, kan cewa talaka suna cikin bala'i, suna cikin harkoki na rin tsaro na da yunwa da talauci da rashin karatu. Amma wai yau gaba ɗaya yan arewa muna da sanatocin mu na arewa mun fi yawa, muna da su a rep mun fi yawa, amma wai suka bari aka wulaƙanta Ndume saboda su a ra'ayinsu a cuci talakawan, domin cutar talakawan da ake shine samun su abun kunya. Ana ta maganganun an ba da motion na kaza, an ba da motion na kaza. Ko ba ku jin kunya ma? Yunwar da ake da talaucin da ake yanzu ana tabbato ƙasa tana nema ta faɗa ana ke, amma ba ku yi magana ba. Saboda haka ya kamata ina kira ga wannan ƙungiyoyi na lauyoyi, ƙungiyoyi na yan boko masu tsoron Allah, masu ilimi dan al'umma su, ba ilimin cin tuwo ba ne da al'iyali na ko albashi ba. Ya kamata yanzu a shiga cikin talakawa, a shirye suke yanzu su ba da goyon baya. Akwai mataki ɗaya da ya rage, shine recall. Shi talaka da abun ba zai iya yin komai ba. Saboda haka ƙungiyoyin nan da lauyoyin nan da shi barista Makarfi da shi barista Fage, irin su nake faɗa, suna su ne su nake ji, da kuma yan boko wanda kuka yi ritaya ko kuma na kai, ku fito a yi amfani da wannan a tsara talakawa a kowace lokacin kowane senatorial district a fara bi ana recall. Duk yan sanatocin ne ya kamata ku taimaka wa talakawa, ku shiga gaba tunda kuna da ƙarfi, kuna da ilimi, a fara calling ɗin wannan yan rep dukkan su a recalling. Abin kunya wai sanata zo na sayan likafani. A taimaka wa talaka kada ƙasar nan ta faɗa bala'i, domin ka a shiga anake. In ma an hana zanga-zanga, abin da ake gudu anake, anake kuma obstruct ne, ba ganin shi ake ba, kawai faruwa yake yi gurum. A ƙirga tusa da majority, kowane talaka sa hannu da voters register ɗinsa. In aka yi recall da mun ku lauyoyi ne, kawai a tura majalisa sauka, duk duniya ba mai cewa ya zauna.
Honorable Sale Yahaya Taki kenan, tsohon shugaban karamar hukumar Kazauren jihar Jigawa. Duk da irin wannan hali na ko in kula da al'ummar ƙasar nan suka saba gani daga jagororin da suka zaɓa da ƙuri'unsu, hakan bai hana al'ummar fitowa domin neman ɗaukin jagororin ba, kamar yadda muka ji Malam Kamilu Inuwa Tsamiya yana ci gaba da miƙa koken al'ummar yankinsu ga mai girma gwamnan jihar Kano.
Mai girma gwamnan jihar Kano dangane da kiraye-kirayen da muke ta masa dangane da aikin hanyar mu da ya tashi daga kwanar gidan man Matris ta biyo ta Ladanai, ta shiga ta Tsamiya Babba, ta wuce ta tafi Abasawa, ta je ta Jogana har kwana Bardai. To mun ga wa'ansu hanyoyin an fara, ya kamata ma mu ma a zamanto tamu mu ma a zo a fara ta kamar yadda aka fara wa'ancan, tunda wa'ancan mutanen dan dai suna da uwa a gindin murhu ne, mu kuma ba mu da kowa, Allah muka sa a gaba. Amma mai girma gwamna, ya kamata a duba mu, tunda hanyar nan wallahi ana shan wahala a kanta. Da Allah zai sa ka biyo wannan hanyar, kai da kanka zaka ce mutanen nan suna cikin wani yanayi.
Tunda kuke kukan gyaran hanyar nan, babu wani ɗauki da aka taɓa kawo muku a gwamnatance?
Mu a gwamnatance ba a taɓa kawo mana ɗauki ba, rabon da a yi mana aiki akan hanyar nan tun lokacin mulkin Malam Ibrahim Shekarau shine izo yi mana wannan hanyar iwai da garin mu birni, domin da garin mu a ƙauye yake, amma ana yin hanyar nan mutane suka ringa bulbulowa aka taru a garin. Yanzu mutanen da suke Tsamiya Babba Allah ne kaɗai isan adadin su da gidaje. Saboda haka muna kira ga mai girma gwamna, an yi hanyar da ya tashi ta tafi Tudun Yola, saboda akwai sakataren gwamnati a can. To akwai hanyar ka ta Gwala, ita ma wacce ta tashi daga Ja'in ta tafi Salanta, ita ma mun ga ana yin ta. To ya kamata mu ma a kula da tamu.
A yayin da shugaban matasan unguwar Tsamiya Babba, Malam Kamilu Inuwa Tsamiya, ke kai kokensu ga gwamnan jihar Kano, shi kuwa Tijjani Adamu Zango daga karamar hukumar Rimin Gado shigowa ya yi domin ya haƙurƙurtar da malamanmu na jihar Kano kan irin maganganun da wasu ke faɗa musu akan wancan batu da ya shafi zanga-zanga.
Wannan layin da muka zo, mutane ya kamata san abin da suke yi, ya kamata mutane sun darajar malinta. Mu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan sahabbai da tabi'i, babu da komai sama da malami. Malamai su ne malamu, kuma muna bin su, dan aka muna tabbatar da wannan dama da malamai su yi haƙuri, amma mutane san abin da suke yi. Wannan abin ya zo ƙarshe, Allah ka kiyaye mu.
Ya zo ƙarshe, me za ka yi?
A'a, abin nan, wannan abin in dai mutum za a taɓa malamai, za mu shiga abin da ya fi haka, domin muna cikin hali kuma muna so Allah ya fitar da mu, amma in dai za a taɓa malamai za a shiga abin da ya fi haka. A ƙarshe ina so in yi amfani da wannan dama in ja hankali da mutane, musamman na ji wani mai gidanmu a media Gidado yana taɓa takarar Abba Ganduje. Abba Ganduje ba faɗuwa yayi ba. Abba Ganduje, ka samu ɗan siyasa wanda aka tsaya a jihar Kano ɗan takarar wanda ya kai kwalitin Abba Ganduje ba a samu ba.
Ta wace fuska?
Mun haɗu ne da masu hali irin nasu wanda suke su gidansu baya karewa, domin in ka tana wannan gidaɗin shine suka ci gwamnatin Ganduje, suka ci gwamnatin Shekarau, suka ci gwamnatin Rabi'u Musa Kwankwaso da Abdullahi Umar Ganduje da Kwankwaso. Saboda haka yanzu ma su suke tafi gwamnatin Abba. Mu kuma jam'iyyar APC ce ita ra'ayin mu, ita ce kuma abin da muka tabbatar da cewa ya kamata talakan Najeriya ya zo ya ci gaba da bi. Mu ne yan karamar hukumar Rimin Gado, sannan Dawakin Tofa Tufa da Rimin Gado, mun san kaji ko tun da ake tsaye dan takara na tarayya ba taɓa tsaye dan takarar da ya kwalitin Abba Ganduje ba, domin Abba duk wata cancanta da ake nema yayi 2027 da izinin Allah Abba ko baya so shine rep ɗinmu da izinin Allah a majalisar tarayya.
To da kalaman na Tijjani Adamu Zango, bari kuma mu ɗauki kalaman kwamishinan ilimi na jihar Kano, Honorable Umar Haruna Doguwa, wanda muka jiyo shi yana yabawa Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila a yayin da yake jawabi a wajen taron ganawa da ɗalibai 550 'yan asalin Kano ta Kudu, waɗanda sanatan ya ɗauki nauyin karatunsu a makarantu daban-daban.
The Right Honorable Distinguished Senator Malam Sheikh Abdulrahman Kawu Sumaila, yau ta fi jiya, shekara ɗaya ta fi 16. Kawu, ka cika gwarzo, komai ake buƙata kana ta aiki kawo. Ina godiya ga Allah da ya kawo ni wannan guri yau, wannan taro mai mahimmanci, musamman da na ga yara matasa haka da maza da mata da suka zo domin karɓar wannan scholarship ta Abdulrahman Kawu Sumaila. Yau ta fi jiya. Campaign ɗin da muka yi a local government 16, Allah ya sa ba mai wahalar banza ba. Malam Kawu ga aiki sannan a jikin rigarsa, ƙaramin aiki ne ba jibgaggen aiki ba ne. Ni dai ɗan Kano ta Kudu ne, an san na, amma iya tsawon zamana a Kano ta Kudu ban taɓa ganin mutumin da ya zo ya tara mutane irin wannan 'yan Kano ta Kudu ya ce aljihunsa ya ɗauko scholarship ya bashi ba sai Malam Abdulrahman Kawu Sumaila. Wancan da ya yi ban san abin da za mu ce da shi ba, ko mu ce da shi muna bin bashi shekara 16 mai dawo biya mu, ko ya aka yi, ko ya aka yi, oho, ko ma dai mai dai mu dai mun kau da shi, ba mu zaɓe shi ba, ga wanda muka zaɓa kuma alhamdulillah yana yin abin da muka ce yayi. A ƙarshe godewa da sun kusa ta ƙwarai da gaske, saboda irin abubuwan nan da yake, irin abin da ya kamata al'umma su yi kenan domin tsamo al'umma daga cikin halin da muka samu kanmu a ciki. Mun sami ilimi a wani irin yanayi a jihar Kano na sai mutum ya kuka. An sami ilimi ba wai kawai a zero ba, a minus 20 muka sami ilimi a jihar Kano. Da effort din da mai girma gwamna yake, an biya kuɗaɗe da dama, billions of naira.
Honorable Umar Haruna Doguwa kenan, kwamishinan ilimi na jihar Kano. Shi kuwa Honorable Suwidi Nasiru Ziyara shawara yake baiwa sanatan nasu da ya yi biyayya ga jagoran ɗariƙar Kwankwasiya na ƙasa baki ɗaya idan yana so gobensa ta yi kyau a siyasa.
Na ji Sanata Ino Giginya, sanata da bai san ma me Kwankwasiya ba, ya shiga rigar Kwankwasiya, ya zo ya ci zaɓe, daga ƙarshe ya soke ta kuma ya yi amai ya lashe. To jagora da mu mabiya ba za mu yadda da wannan aman da kai ka lashe ba. Ita Kwankwasiya biyayya ce. Idan ka ga yayan kake zubin kama kake bin su a baya, wato gaba ɗaya ma akwai discipline a kanka. Saboda shi jagora shi ne a gaba, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, gwamna kuma yana bin sa a baya, deputy gwamna yana bin sa a baya, sannan kuma kai ka biyo baya. Amma ka je kana haɗa kafaɗa da shugaban ƙasa na gobe, kana ganin fa mu ka zo ka samu a cikin Kwankwasiyan nan, amma saboda jagora ya ce ku zo ku taimaka a ci zaɓe, kuma ka shigo rigar Kwankwasiya ka zo ka ci zaɓen nan. Duk zaɓukan da ka ci a Takai da Sumaila ba wanda ka tsaya da kafarka, ka shiga rigar mutane ne daban-daban ka zo ka ci zaɓen nan. Saboda haka muna baka shawara ka zo ka yi biyayya a Kwankwasiya idan kana so ka samu nasara a gaba. Wannan amai da kai ka lashe sai ka ƙara zuwa ka ba da haƙuri, sannan za a yafe ma. Kuma bayan haka yanzu ga nan za a yi zanga-zanga, tunda kana bugan ƙirji kai kana idan talakawa ne, to ka zo ka jagoranci Kano ta Kudu a fito zanga-zanga, saboda ga sanatoci nan a Najeriya ɓangaren kudancin nan su za su jagoranci zanga-zanga. To kai ma muna jira ka yo zuga mu biyo ka a baya in dai da gaske kake dan talakawa kake. Amma kuma in baka fito ba to mun san dan aljihun kake, ba ruwanka talakawa, kada ƙare mana propaganda a rediyo.
Honorable Suwidi Nasiru Ziyara, tsohon ɗan takarar majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Sumaila. Da wannan kuma bari mu leƙa cikin gidan jam'iyyar PDP a nan Kano, jam'iyyar da ke fama da rikicin cikin gida, inda wasu 'ya'yan jam'iyyar ke ganin cewa in dai adalci za a yi to dole ne A yi zaɓe domin nuna adalci, kamar yadda muka ji Sharfa Kantin Kwari yana faɗa.
Muna kira ga musamman matasanmu na jam'iyyar PDP da duk wanda suke so su shiga zaɓe, muna so su kwantar da hankalinsu dangane da jita-jitar da ake yadawa cewa ba za a yi zaɓe ba. Zaɓe dole za a yi shi a cikin jam'iyyar PDP, kuma muna goyon baya. Ba mu yadda a ce wai za a raba mukamai gida-gida ba. Raba mukamai gida-gida rashin adalci, babu siyasa. Don haka a wannan bigiran muna tare da Little da ya yadda cewa ai kowane ɗan jam'iyya adalci a fito. Wannan kuma na biyu, ina so in yaba masa, tun da aka kawo kantomomi suka zo Kano, ba na tunanin akwai wanda yake taimakon su yadda Little ya riƙe shugabanninmu na jam'iyya. Duk wata bukatu da wasu abubuwa, lokacin da za a raba katin jam'iyya, Little ne ya ɗau kuɗaɗe wanda ya bayar suka isa kowace local government 44. Ba daidai ba ne in dai har muna kishin jam'iyyar PDP mu turo yara a dinga zagin Little. Duk da na san akwai laifin da ya wasu daga cikin jagororinmu, kuma babban laifin da ya musu shine lokacin da jagoranmu ya turo da kuɗin zaɓe, da aka raba kuɗi, kuɗi suka yi ragowa masu nauyi. Me ya ya ce kowa a raba a babban riga su ɗauka su ƙara gaba? A'a, ya ɗau kuɗi gaba ɗayansu ya je kai wa mai girma Atiku Abubakar. Wannan amanar wasu su suke ganin bai kyauta musu ba, ba a mai da kuɗin siyasa, ya dace ya bari a kawo shi babban falo a raba kuɗi. Wannan shine laifin da Little yayi ake turowa ana zagin sa. In har san ci gaban jam'iyyar mu kake buƙatar mu a fitar daga wannan gallazawar da Tinubu yake wa 'yan Najeriya, duk wanda ya zo ya ce zai yi wa jam'iyyar mu wahala, ya dace mu ƙarfafa masa gwiwa.
Sharfa Kantin Kwari ke wannan batu. Shi ma Ibrahim Mu'azzam Sanata cewa yake abin kunya ne yadda ake jin mutanen Malam Ibrahim Shekarau suna gudun a yi zaɓe a cikin jam'iyyar, wanda yake ganin hakan ba demokuraɗiyya ba ce.
Rigimar da take faruwa a PDP abun kunya ne ga tsarin demokuraɗiyya. Shi abin da Alhaji Ibrahim Alamin Little yake cewa shine a zo a yi zaɓe. Su ko mutanen Malam Ibrahim Shekarau abin da suke so shine a zo a yi jere. A matsayin mu na 'yan demokuraɗiyya masu rajin kare demokuraɗiyya, wannan abun kunya ne. Mai gidan mu Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso tun da yake ya yarda da zaɓe kuma shiga yake yana cin zaɓe. Don haka ya kamata daga wannan karan mutanen Malam Ibrahim Shekarau su daina ma haɗa kafaɗarsu da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso.
Ku ba ku kashe rigimar da take tasowa a gidanku ta NNPP ba, kuma ba ka shiga rigimar wasu?
Babu da wata rigima da muke fama da ita. Gori na je suna yi wanda yake abin dariya ne. Mu muka san Malam Ibrahim Shekarau, muka san tafiyar Malam Ibrahim Shekarau. Tun da yake cin zaɓe, zaɓe ne na goyo, ko dai bayan ƙungiyoyi ko ƙungiyoyin addini ko shiga gamayya ta maja. Tun daga lokacin da aka ayyana shi a matsayin jagora bai taɓa cin zaɓe, bai taɓa tsayarwa an ci zaɓe ba. Ƙuri'a ce fa 15,000 suka samu a wancan zaɓen da ya wuce, inda ka san wani kansila. Amma ban san menene dalilin na firgita da Ibrahim Little ba. Ibrahim Little ɗin nan tun shekarar 2003 Malam Ibrahim Shekarau yake jefa masa hoge yake tsallakewa. Ya kamata ya saka masa mara ya fitsari.
Yanzu zuwa kai ka yayyafa wa rigimar ruwa ko kuma zuwa kai ka ƙara balbala mata fetur?
Zuwa nake in gaya wa mutanen Malam Ibrahim Shekarau shine tun daga sanda ba kafa gwamnati zuwa yau ba su da abin sha'awa, abin burgewa illa su taba masa daɗi. Ba mu taba ce masa uffan ba, amma yanzu an zo gabar da za mu tofa baki a abubuwan da yake gudana, domin mun ga cewa sun firgita da Ibrahim Little. In ba haka ba su shiga zaɓe mana. Wannan guguwar da ta taho, magana gangan da gaggaci ta zo ƙarshe. Magana ce ta mutumin da zai iya fito da jarinsa ya sa a dimokuraɗiyya. Ibrahim Little ba sa'an Malam Shekarau ba.
Kuma da kalaman na Ibrahim Sanata, shirin namu na Kowane Gauta ya zo ƙarshe a wannan yammaci. A madadin 'yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Murtala Abdullahi Dan Sudu, Umma Suleiman Sagagi ke sada mu da ku dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Ni Abdullahi Lawal Dalhatu da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.